Ni da Allah, in waɗanda ya kamata in gurfanar da su gaban kotu ne zan yi. In kuma waɗanda zan wanke ƙafa ne in je in same su har ƙuryar ɗakin matansu in gaggaya masu magana in hito, wallahi zan yi. Jiya na dawo daga ɗaurin aure daga Mai Adua, sai na ɗauko wayata, sai na ga Abu Soja, shugaban Masariya, ya man message. Na buɗe, sai na ga hotona ina man fata alheri. Wannan abu ya ban mamaki because tun da nake ban taɓa ce ma kowane irin mutum zan yi takara ba, ko ta kansila ban taɓa cewa zan yi ba. Sai ga poster tana tallata ni a matsayin ɗan takara na senator a jihar Katsina, kuma Katsina ta Tsakiya. Wannan abun ya tada ma hankali. Sai na maida mai da amsa, na ce ban san wanda ya yi wannan abun ba, amma ba ni cikin wannan maganar. Sai ya sake maido man ya ce to koma menene, ana da ya fata alheri. Daga nan ban ƙara tuntuɓar shi ba, bai ce man kome ba. Ana nan sai ga Jamilu, abokin aikinku ne, ni ma abokin aikina ne. Jamilu ya man posting yana neman ra'ayina, ya ce an ga postoci na ko ina cikin garin nan. Ya ma ban hotuna wajen guda 15. Na ce tau Jamilu, wannan abun ban san daga inda ya hito ba, amma ka taimaka ka bincika man, ka gano man su wane ne ke yin wannan abun. Haka muka rabu da Jamilu. Ya ce to insha Allahu zai bincika, abun da binciken shi ya ba da zai sanar da ni. Sai na kira Ɗanjuma shi ma, na ce to kaji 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 abun da ke nan. Da Allah ka taimaka man ka gano man masu neman su kawo irin wannan confusion ɗin da rikici. Ya ce shi ba zai taimaka. Sai na kira mai gidana, ya ce mai, Your Excellency, ga abin da ke faruwa. Kaji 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 kaji. Yau mun tashi da hotuna na ko ina cikin garin nan. Ba ma cewa ake in hito ana nema na da in hito in yi takara ba. A'a, cewa ake ni ɗan takara ne. Already an yanke hukunci kenan. Ya ce to ana nema a haɗa ni faɗa da waɗansu mutane, amma kada in yarda. In ɗau mataki in kirawo 'yan jaridu in ƙaryata labarin. Na ce ai an ma gama har na shirya wannan. Ya ce to ka yi daidai. To shine dalilin haɗuwar mu nan. Na ɗaya, in ƙaryata wannan abu. Tun da nake, tun 1979 nake siyasa, ban taɓa expressing wani intention ko wani ambition na cewa zan yi takara ba. Ban taɓa. So ɗaya na taɓa jarabawa na yi takara ta kowa da halin shi, ban ji daɗinta ba. Daga wannan na ce ban ƙara yin takara. Daga wannan ban ƙara jarabawa ba, ban ƙara ce ma kowa zan yi ba, ban taɓa neman in yi ba. To abin da ake ciki kenan. Wannan shine na ɗaya. Sai ga wannan abun. To abun da na fahimta daga wannan, waɗansu mutane ke neman su haddasa rikici a cikin jam'iyyar APC. Mun yi Congress lahiya, duniya ta yaba, tun daga nan har zuwa Abuja. Kowa ya yaba abin da muka yi. To aka ga wannan ai bai isa ba, ba haka aka so ba. Bari a yi abun da Congress bai haifas ba. Shine aka bullo da waɗannan hotuna ana ta yaɗa su ko'ina a cikin jihar Katsina.
Masu kashe kuɗinsu suna yin wannan abun, inda sun gane, inda sun ma sani, da kawai abun da za su yi, su je su samu wata beer parlour su zanna su yi maganar su, su tashi. Ni irin wannan abu ba a daidai ba ne, ba daidai ba ne. Mutum bai ce yana so ba, bai ce yana nema abun nan ba, bai da niyya abun nan, bai da abun nan. To shi wanda ke bisa kujerar a ci laihin me yayi? Kuma shi wanda ke bisa kujerar nan surukina ne. Barkiya ya abun nan, ɗan shi ke auren ɗiyar shi ke auren ɗan gidan Ɗahir Mangal. Wannan Lawal ɗan gidan Ɗahir Mangal ƙanwata ta haifai. Yanzu da Allah da Annabi, wannan ba haɗa faɗa ba ne? Haɗa faɗa ne. Yanzu in ya ji an ce na hito har da posters, me zai ce? Zai ce, "Ah, she surukina mutumin banza ne, kujera ta ma yake nema." Wannan shi ne abun da ke faruwa. A rarraba kawunan mutane. To ni ban yarda da wannan ba, kuma ba zan yarda da wannan ba. Sannan na biyu, abin da suka tsara, ai ba mutum shi ke hitowa ya ce zan yi ba. A cikin tahiyar nan ta siyasa da muke a nan jihar, siyasa APC ban ce wata ba, akwai shugabanta. Kuma ni na yi alkawari, na yi amana da shugabanta. Bin shi nake kaman kare. Eh, ai amfanin amana kenan da biyayya. Shi kenan ba ka questioning ɗin shugabanka. Ni shi na ba dama ya yi deciding abun da makomar siyasar Katsina za ta kasance. In ya ce ku yi hagu, mu yi hagu. In ya ce mu yi dama, mu yi dama. Ina da nawa ra'ayin kuma ya sani. Kuma muka kulle juna cikin ɗaki yana jin ra'ayina. Amma a bayyane, tun da shi ne shugaba, ban taɓa ƙalubalantar shi ba. He is a leader, shi nake bi. In ya ce mu yi, mu yi. In ya ce kada mu yi, ba mu yi. Amma in muka kulle kanmu cikin ɗaki, yana jin abin da zuciyata take ciki. Wannan shine gaskiyar magana. Wannan kuma ni a nawa fahimtar, wannan shine amana, shine biyayya. Yani ban taɓa cewa ga abin da nake so ba. As long as Aminu Bello Masari yana gaba, muna biye da shi, to ni ban da ta cewa. Ban da ta cewa. Abu tun da shi ne shugaba. In ban yarda da shugabancin shi ba ne, wannan sai in riƙa hitowa in yi yadda nake so da sauransu. Har takarar ma in nema ba tare da na yi shawara da shi ba. Duk ana yi. To ni ba haka nake ba. Ba haka nake ba. Ina gode ma Allah, na daɗe ina cikin system ɗin nan. Kuma ba abun da siyasa ba ta yi min ba. Da daɗin da rashin daɗin duk ba abun da ban gani ba a cikinta. To menene na waɗansu za su zo su keɓe gehe har sun hi ni sanin abun da ke man daɗi ko abun da zan so, su je suna tallata poster ɗina ba tare da izini na ba? Ai ba a ma mutum aski ba tare da ya miƙa kanshi ba ko? Ko za a yi ma aski kana GRA, wani na can filin bugu, shi yana riƙe da askar wanzamin. Ai sai ka je ka miƙa mai kan, askar za ta hau kanka. To ni ban miƙa kaina ga kowa ba. In akwai wanda kaina ke hannun shi, Aminu ne. Ya ka gaskiyar magana kenan. Ban da shi, ban da wani. Sai na uku, abin da ake nema na kawo rigingimu a cikin jam'iyyar APC, wallahi tallahi ba za mu yadda ba. Because APC ɗin nan ba abin da ba ta yi mamu ba. Ta yi mamu riga, ta yi mamu wando, ta yi mamu hula. Mafi yawan ku da ke cikin wannan ɗakin kun san mu saboda ita.
To don me za mu sa ido mu ga cewa ana nema a kawo ruɗani cikinta don a lalata? Shi ma wannan abu ne wanda ba za mu yarda ba. Tsakani da Allah, ba za mu yarda da wannan ba. Abun da ake yi, a ci gaba da yin siyasa, amma ba ta irin wulaƙanci, irin ta ɓatanci irin wannan ba. Da ni na ɗau wannan abun da aka yi wulaƙanci ne da ɓatanci. To amma ga masu yin irin wannan abun, shin riba me za su ci? Ɗazu ina magana da wasu kafin ku shigo, suke cewa ai watakila masoya ne. Na ce ba haka ake son mutum ba. Ba haka ake, in kana son mutum za ka je ka ce wane, ga abun da ke ra'ayina game da kai. Ya ka gani? Sannan sai Muntari Lawal ɗin nan sai ya ce a ni ban yarda da wannan ba, kar ku yi. Ko ya ce eh, ku je ku yi, yana da kyau. To ba ko ɗaya. Ba ko ɗaya. To shi yasa na ce waɗannan abubuwa da ke faruwa yanzu, ku a matsayinku na 'yan jarida yana da kyau ku buɗe ido, za ku ta ganin development kala-kala. Ni dai ta hanyar ku ina so in sanar da mutane cewa a zaman da ake yanzu, mutanen jihar Katsina su sani cewa ina da shugaban da nake bi. In lokacin shi ya yi, muna raye, muna cikin ƙoshin lafiya, ya ce ya aje, to dama tare aka gamu. Ni ma haka zan yi. Tare aka gamu, tare za a bar mu. In ya tahi, in tahi. Inda ya yi kuma gona, ni ma gona za ni. Kaji. To ba mu da abin da ya wuce wannan. Mun yi contribution ɗinmu da daɗi ba daɗi, da kyau ba kyau. Mutane za su yi judging ɗinmu on the basis na abubuwan da muka aikata. So in mutane suna ganin cewa haddasa rikici kuma shine mafi sauƙi gare su na su cimma burinsu, Allah ba su sa'a. Mu dai ba mu ciki, ni ba ni ciki, gwamna na ba ciki. Kuma masoyanmu na gaskiya waɗanda muke tare da su, waɗanda muka taho tare da su, sun san wannan magana ƙarya ce. An yi ne don a haddasa rikici. Saboda haka babu cikin wannan magana. Ku taimaka mamu a yaɗa wannan faɗin jihar Katsina da ƙasar baki ɗaya.